Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala yana zaɓen waɗanda zai aika daga cikin mala'iku da annabawa. Allah maɗaukaki ya zaɓi waɗansu mutane ya aiko su ga duniya, ga al'umma a matsayin manzanninsa, su gaya musu abin da za su yi na dalilin da ya sa Allah ya halicce su. Daga cikin waɗannan manzanni da Allah ya zaɓa daga cikin mutane, Allah Maɗaukaki ya fifita guda biyar daga cikinsu. A cikin kowace al'umma akwai wanda aka zaɓa ya zama jakadan Allah ga wannan al'umma, ya karantar da su, ya koya musu tauhidi. Allah yana cewa walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. A cikin kowace al'umma an aiko da manzo. Wannan aya sai ta 36 a cikin suratul Nahl. A cikin annabawan da Allah ya ko gaba ɗaya wanda mun ji su a baya, to akwai guda biyar da Allah ya zaba a matsayin su ne masu daraja ta ɗaya. Ana ce musu ulul azmi minar rusuli, annabawa masu daraja ta ɗaya daga cikin manzannin Allah subhanahu wata'ala. Daga cikin su biyar ɗin kuma Allah sai fifita guda biyu daga cikinsu, shine Annabi Ibrahim alaihi salam da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A cikin su biyun kuma Allah sai fifita Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kun ga shine na ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya fifita ya aiko su da manzanci zuwa ga duniya. Abu na biyu, Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana cikin Alƙur'ani a matsayin waɗannan annabawa da aka ambace su duk sun zo ne sharan fage ga zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan kana so ka fahimci wannan, ka karanta aya ta 81 a cikin suratu Ali Imran. Allah maɗaukaki ya ce, wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansuranna. Ane mutum. Allah sai da ya yi jawabi ga annabawan da aiko gaba ɗayansu, shi ya san yadda ya tara su ya musu bayani subhanahu wata'ala. Ya ce zai aiko su ga duniya a zamunna daban-daban, amma akwai babban su. Idan Allah ya yanke shawara ya turo su a zamanin kowane annabi ne, zai kauce ba shi guri. Kowane annabi ne a zamaninsa yana matsayin annabi, yana wa'azi. Idan manzala sama ya zo, to zai ba shi guri ya koma bayan shi. Allah ya ce sai da wannan dukan annabawa suka yadda, sannan ya ba su annabta. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne cikakken annabi da Allah subhanahu ta'ala wato ya aiko. Sauran annabawa suna matsayin sharan fage ne wato a gare shi. Allah maɗaukaki ƙara masa daraja. Abu na uku, Allah subhanahu wata'ala ya ba shi fifiko na hankali. Duk wani mai hankali da ka sani, to ƙasa yake da hankalin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ga mana wannan a cikin suratul Najmi aya ta 2, ya ce ma dalla sahibukum wa ma gawa. Wannan manzo naku Annabi sallallahu alaihi wasallam Bai taɓa ɓacewa ya yi kuskure ya ambaci abin da ba shi kenan ba. Wannan yana nuna cikakken hankali ta inda babu wani abun da za ka gani ka ce da haka aka yi da ya fi. Duk abin da za ka yi tunani sai dai ka dawo kan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wato ya faɗa ko ya zartas. Abu na huɗu, Allah Maɗaukaki subhanahu ta'ala ya ba shi fifiko na gani, ganin abin da ya kamata da gani yanda ya kamata. Ka san kallo akwai wanda ya kamata, akwai wanda bai kamata ba. Idan mutum yana kallon ka da kallon da ya kamata, za ka iya ganewa. Idan yana kallon ka da kallon da bai kamata ba, za ka iya ganewa. Idan mutum yana maka kallon na ganin daraja, za ka gane a idonsa. Idan yana maka kallo na ganin ƙasƙanci, za ka gane a idonsa. To saboda haka duk wani wanda zai ƙwallafa, zai ƙillara idonsa ya kalli wani abu, to kallonsa yana ƙasa da ganin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu wanda ya fi shi iya kallo, babu wanda ya fi shi iya sa idonsa a inda ya kamata. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kana ulaika alaihim kana anhu masula. Allah ya ce zai tambaya idanka ina ya kalla inda bai kamata ba. To idanun manzon Allah su sama ba su taɓa kallon inda bai kamata ba. Ba inda za a ce ga abin da ya kalla ko ga inda ya kalla wanda bai kamata ba, sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu girma, abu na biyar shine wato fifikon zuciya. Duk wani mai kyan zuciya bai kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba. Allah maɗaukaki yana cewa ma kadhabal fu'adu ma ra'a. Zuciyarsa ba ta taba ƙaryata abin da Allah ya zartar ko abin da ya gani ba. Babu wani abu daga cikin halittar Allah wanda manzo Allah sama ya gani yake masa kallon wato da haka ne da ba haka ba. Kamar da kowa a cikinmu nan sai an same shi da irin wannan abun. Allah ya yi abunsa, amma saboda ƙarancin hasken zuciyarka, wataran sai ka ji kana ganin da haka aka yi da ya fi. Kowa yana samun wannan saboda ƙarancin zuciyarsa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine cikakken wanda zuciyarsa take kallon duk abin da Allah ya yi, hakan shine ya dace. Yanda Allah yake so shine ya dace. Amma duk wanda ba shi ba, to sai shi ɗan ya yi wasa da hankalinsa. Ko a karan kanka ka dube ka, ka ci gyaran Allah, ko a kan wani ka dube shi ka ci gyaran Allah, ko a kan wani al'amari ka dube shi ka ci gyaran Allah. Ba wanda yake tsira daga wannan, saboda zuciyarsa ba cikakkiya ba ce. Abu na shida shine mai fifikon gaskiya, ya fi kowa gaskiya. Idan aka tambaye ka wane ne siddiƙun siddiƙai, sai ka ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan duk daga tabbacin Allah ne. Allah ne ba da shaida a kansa. Duk waɗannan abubuwa da nake karanta su, Allah ne ba da shaida a kansa. Ya ce wa ma yantiqu anil hawa, baya magana ta son zuciya. Duk abin da ka ji ya ce ma ayi kaza ayi kaza, Allah ya ce in huwa illa wahayun yuha.
Allah ne yake ce masa ga yanda za ka yi, ko ya turo mala'ika ya gaya masa, ko ya gaya masa a cikin zuciyarsa ya ce ga yanda za a yi. Da manzala ce ga yanda za a yi, ba sai ya ce maka Jibrilu ya saukar da aya ba, ba sai ya ce maka Jibrilu ya zo ya ce masa ba. A'a, zuciyarsa tana samun ilhama, domin saƙon Allah iri uku ne: a turo mala'ika ya zo ya saukar da shi a matsayin ƙur'ani, ko a turo mala'ika ya zo ya gaya masa a matsayin hadisi, ko ya turo ko Allah ya sanya masa a cikin zuciyarsa ya ji ga abin da ya dace, ga abin da ya kamata a yi. To manzo Allah sun sama shine mafifici a cikin waɗannan matakai gaba ɗaya. Abu na bakwai, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yake da fifiko wato na haƙuri, na haƙuri. Allah yana cewa alam nashrah laka sadrak, ba mu wanke maka zuciyarka ba. Duk wani abin da ya shafi rabon shaidan, wanda shaidan zai sa shi ya tunzura ya faɗi wata magana da bata kamata ba, to ba a samun ta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu. Baya wa'azi da zafi, baya wa'azi da ɗaga murya, baya wa'azi babu hikima. Idan ka kwatanta wa'azinsa da sauran annabawan da suka gabace shi gaba ɗayansu, sai ka ji duk ya fi su hikima, sai ka ji duk ya fi su haƙuri da waɗanda ake wa wa'azi, sallallahu alaihi wasallam. Ina ma kana karanta tarihinsa, wani abun in ka ji irin haƙurin da ya sai ka zubar da hawaye, sai ka zubar da hawaye. Saboda haka shine mai cikakken haƙuri, ba wanda ya kai shi haƙuri, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya wanke masa zuciyarsa, babu rabon shaidan ko ƙanƙani. Tarihi ya tabbatar lokacin yana ƙarami sai da mala'ika Jibril ya zo ya wanke masa zuciyarsa har sau biyu. To wa za ka samu da irin wannan? Shi kaɗai ne, sallallahu alaihi wasallam. Abu na takwas shi ne wanda yake da fifiko na ilimi. Allah Maɗaukaki subhanahu wata'ala ya tabbatar da wannan a cikin Suratun Najami. Allah ya ce allamahu shadidul quwa, wanda yake mai tsananin ƙarfi shine mala'ika Jibril, shine malaminsa. Wa yake da malami kamar wannan? Babu shi. Yau idan kana da ilimi, kana gadaran ka ce na yi karatu a gaban malam wane, na yi karatu a gaban malam wane, musamman ya zama fitaccen malami ne wanda aka sani, to shi ne kake jin ɗaukaka ce a gurinka, ka yi karatu a gurin malam wane. To shi a gurin waye karatu? Ya yi karatu a gurin mala'ika Jibril alaihi salam, shi ne yake koya masa. Shi kuma mala'ika Jibril wa yake koya masa? Allah subhanahu wa ta'ala. Wane mutum? Kuma ba shi, kuma ba shaidan a tsakani, baya gewayawa a tsakanin su ukun nan. Shaidan baya da gurin shiga a gurin Allah, baya da gurin shiga a wajen mala'ika Jibrilu alayhi salam, baya da shiga a gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga cikakken ilimi kenan. Allah ƙara mishi daraja. Abu na tara shi ne yake da fifikon halitta da kuma halaye. Alkhalqu wal khuluq, haka yake a larabci, alkhalqu wal khuluq, kyan halitta, diri na ɗan adam Babu irin Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu irinsa. Annabi Yusuf alaihi salam ana siffanta shi da kyau, an ce yana da kyau rabin kyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko yana da kashi 1 cikin 4 na kyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma kyau dai, tsabar kyau, babu irin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ga kyau, ga haske, ga ƙamshi, jikinsa baya warin dauda, jikinsa ƙanshin turare yake yi, guminsa idan ya yi gumi, sahabbai wato ɗiba suke yi su sa a cikin turare, baya taɓa daina ƙanshi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka babu mai kyan halitta da haske da halaye irin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wani daga cikin sahabbai ce wata rana sun gamu da Annabi sallallahu alaihi wasallam da daddare a daren farin wata na 13. Ya ce sai ya kalli wata, ya kalli manzon Allah sama, ya ce bai san wa wani haske ba. Bai san wa wani haske ba, saboda tsabar haske irin na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka Allah ya shi da kyawawan halaye, kamar da muka ja baya, wa innaka la'ala khuluqin azim. Saboda haka kyan halaye su ne adon mumini. Duk inda mutum yake da imani, idan bai da kyawawan halaye sai ka ji ya zube. Kyawun halaye shine adon mumini. Imaninka bai cika ba sai in kana da kyawun halaye. Akmalul mu'minina imanan ahsanuhum akhlaqan, haka manzo Allah ya ce. Wanda imaninsa ya cika to shine wanda ya hada imani da kyawawan halaye. Amma kana da imani baka da kyawawan halaye, to sunanka rabi da rabi, baka cika ba. Abu na 10, Allah Maɗaukaki ya ɗaukaka ambatansa. Wa rafa'ana laka dhikrak. Mun karanta shi kwanaki. Ba wanda yake ambatonsa a duniya irin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daga Allah sai shi. Ɗaiɗaya ne inda za a ambaci Allah ba ambace shi ba. Ba a samun wani saƙon ɗaya a duniya ba a samu mai ambaton shi ba. Amma ni da kai da sauran mutane, wata nan sai ka manta da sunan mutum ba. Shekara 10 yanzu kai ba ga mutum ba, ba kasafai za ka kama sunan shi ba. Sai hani na sauna ban Allah ko ne, da Allah ba ni sunan ka ma. Amma sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na manta da shi ba. Lokacin da Abu Jahal, Abu Lahab yake cewa da 'ya'yansa suka rasu, yake dariya, ya ce ai shi kenan ambatonka ya yanke kenan. Allah ya ce kalla, ina wa rafa'ana laka dhikrak. Can sai ce inna shani aka huwal abtar. To ai shi da yake gadara da tarin 'ya'ya shine za a manta da shi. Yana gani yana da 'ya'ya da yawa, ya mutu, 'ya'yan sun mutu, to yanzu yake tunawa da su? Kaga an manta da su. Amma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba a manta da shi har abada. Abu na 12, Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala yana mishi salati, kamar da ya gabata huɗu ban baya mun ji yadda ake masa salati. Allah na masa salati, mala'iku suna yi, mu ma sai aka ce mu shiga cikin tawaga, mu ma mu kama yin salati. Salatin namu a gare shi ba shi ke cin amfanin salatin ba, mu ne muke cin amfanin salatin da muka yi mishi. ‘Yan uwa masu girma, Abu na 12, Allah Maɗaukaki ya aiko shi ga duniya gaba ɗaya. Annabawan da Allah yake aikowa a da suna zuwa ne ga yankinsu kawai, ga ƙabilarsu kawai, amma shi Allah sai aiko shi ga duniya gaba ɗaya. Ya aiko shi ga duniya gaba ɗaya da mutanensu da aljannunsu, kuma ya zama shine mai kare haƙƙin dabbobi. Yanzu dabbar da ke gidanka kake kiwo, Annabi su sama shine kare mata 'yancinta. Yasa baka cin mutuncinta yadda ka ga dama, yasa baka azabtar da ita da ka ga dama. Da Larabawa yankan jikin dabba suke yi ta je ta yi jinya, kamar yanzu raƙumi ko saniya, mutum yana buƙatar nama sai ya yanke wajen cinya ya je gasa, ita kuma ta fama da jinya. Wa ya nema mata yanci? Manzan Allah sallallahu alaihi shi ne zai hana in za ka yanka dabba ka yanka ta gaba ɗaya, amma ka yanki wani ɓangaren jikinta ita ta fama da jinya, manzan Allah ya hana wannan. Kar ka sayar da dabba da jaririyarta da ke binta sai idan sun raba hanya tukuna. Ba a sai da dabba muddin yar na da buƙatar uwan, da yadda tafi tana binta, to ba a sayar da wannan. Ba a sayar da uwar a bar yar, ba a sayar da yar a bar uwar, sai an kai ga yar za ta fi kiwo ita kaɗai ba ta damu da uwarta ba, to sannan ake sayar da dabba. Wa ya nema mata yanci? Sallallahu alaihi wasallam. Abu na 13, Allah ya bashi albishir na samun nasara a wajen yaƙi. Tun kafin a tafi yaƙi, Allah ya ke masa albishir ga cewa za ka samu nasara. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa zuwa yaƙi bai samu nasara ba, sai dai masu yaƙin su karya ƙa'idar da ya shimfiɗa, a samu kuskure, a samu mace-mace. Amma ce ga yaƙin da ya tafi ya dawo bai samu nasara ba, ba taɓa samun shi ba. An samu kuskure a yaƙin Uhudu, to an kashe mutane da yawa. An samu kuskure a yaƙin Hunaini, an kashe mutane da yawa. Saboda haka shi a karan kansa baya tafiya babu nasara, sai da ko abokan tafiyarsa Allah ya hukunta ku da rashin nasara an kun saba maganarsa, an kun saba maganar shi sallallahu alaihi wasallam. Ba yaƙin da aka yi shi mai girma a musulunci irin yaƙin Tabuka. Ina jin ma shine na ƙarshe. Babu yaƙi mai girma irin yaƙin Tabuka. An yi gumurzu a yaƙin Tabuka, an yi gwagwarmaya a yaƙin Tabuka. Yaƙin da yake saboda yawan waɗanda za a yi yaƙi da su Rumawa, a lokacin musulunci ya samu nasara, akwai mutane da yawa a cikin musulunci. Sai da aka tafi yaƙin nan da mutum 30,000, 30,000 Annabi sun tafi da su gurin yaƙin. Amma su kafiran sun haura 100,000, kuma suna da isassun makaman kayan yaƙi. Amma tun kafin ya ƙarasa garin da kaman kilomita 50 suka fara zubar da makamansu. Da an ce gashi nan ya taho, to shi kenan. Shi ne ke cewa nusirtu bin ru'bi masirata shaharin. Yana cewa Allah ya ba shi nasara da cin yaƙi tun kafin ya haɗu da abokan gaba tafiyan ƙasa na wata guda. Wanda za ka yaƙi da shi, tsakaninka da shi tafiyan a ce kilomita 500, kana tsorata da shi, akwai nasara kenan? Haka babu nasara kenan. Sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukaki ya halatta masa ganima.
Shine abu na 14. Annabawan da suka gabata ba sa cin ganima, sai dai an yaƙi an samu ganima a tattara a ƙone, amma ba a ci. Shine wanda Allah ya fara halattawa cin ganima. Idan aka samu dukiya daga kafurai aka yi yaƙi, to za a zo a raba. In an yi faɗa an suka samu ganima kenan, sai a zo a raba shi kashi biyar, kashi ɗaya a ba mu Annabi sallallahu wasallam. A kansa ne aka fara samun manzala sama ya zamanto yana da dukiya a ƙarƙashinsa, yana gudanar da ayyuka na harkokin gwamnatinsa ba tare da ku kawo, ku kawo, ku kawo, ku kawo ba. Sannan kuma akwai alfai'u, shine idan aka yi tafi yaƙi da kafirai suka je tsoro suka gudu, don aka tattaro wannan kayan gaba ɗaya gurin Annabi su sama za a kawo. Wannan na gwamnati ne, wannan shine mai kasafi a kai shi kaɗai, ce ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, ga yanda za a yi. Amma idan ganima ce, za a raba ta ga masu mayaƙan gaba ɗayansu. A yaƙin Tabuka an samu ganima ba kaɗan ba, an samu ganima mai yawa. Saboda haka daga fara yaƙuƙuwa aka fara samun gidan manzala sama ana cin abinci a ƙoshi, ana sa sutura. Amma da an sha wahala ba kaɗan ba. Sahabbai su ma sun sha wahala kafin a fara samun ganima. Shine Allah ka musu albishir da buɗe, cewa za a buɗa muku, za ku je ku yaƙi kafirai, za ku samu ganima. To da wannan ne aka wayi gari ba a barin gwamnati wato babu dukiya. Dole a dukiya ta ƙasa a yi kasafi ga na gwamnati wanda za ta gudanar da ayyuka a kai. Lokacin Abubakar Siddiq da aka zaɓe shi, abin da ya ce a tsaya a yi kenan. Sai na Umar ya ce a fitar hadda albashin shi shugaban ƙasa ɗin. Amma da kowa yake fita ya nemi nashi, kowa yake fita ya nemi nashi. Amma daga bayan nan gwamnati ke ɗaukar nauyin komai. Ka je Saudiya ka ga yadda gwamnati ke ɗaukar nauyin ayyukan addini, ayyukan addini, guraren addini gwamnati ke gyarawa. Da kuɗinka ba za ka samu inda za ka gina masallaci ba, sai dai ka zo Afirka. Albarkacin wannan muka samu masallacin Badar aiko. Ba za ka gina a Saudiya ba, sai dai ka je Afirka, ku je a ba ku fili ku gina masallaci. Amma gwamnati ce mai ginawa a Saudiya. Amma ta baka dama ka gina da farko, to daga baya ana iya samun matsala. Na taba ganin wannan a Makka, wani masallaci kusa da masaukinmu, mukan yi sallah ɗaya ko biyu haka wani lokacin a gurin. Wani dattijo ya zo haka yana dogara sanda, dattijo haka mai kyan siffa, ya zo yana magana da limamin masallaci, yana ta faɗa, yana ta faɗa. Suka gama magana su nake tambayin liman me yake faruwa? Ce ai shi ne gina masallacin nan, amma yanzu yana son yi renovation, ya rubuta takarda, gwamnati ta hana shi. An ce ai na farko ba zai na biyu ba. Eh, gwamnati take yi, take ɗaukar nauyin malamai, take ɗaukar nauyin littattafan da malamai suke rubutawa. Har malamin da ya rubuta littafi a bashi allowances na lokacin da ya ba zauna ya rubuta littafi. Komai a hannun gwamnati yake. Ka gani? To shi sa dole a samu jagoranci, a samu alƙibla. Yanzu misalin munan ƙasan da gwamnati ba ruwanta da addini, ba ga yanda ake da addinin ba. Wannan ya caccaki wancan, wancan caccaki wancan, wannan ya ce da wannan kafiri, sabon kafiri, wancan ya ce da wancan tsohon kafiri, wannan ya ce da wannan zindiki. Aikin kenan. Wani abun ka ji ma sai ka toshe kunninka. Ka ji malami yana ya samu dama ya hau mimbari yana faɗin abin da ya ga dama, saboda babu doka, Ba doka jama'a. Saboda haka gwamnati jagoranci addini shine zaman lafiya ga al'umma, da tace musu addinin da Allah yake so, ba addinin da mutane suke so ba. To kowa sai bi na Allah din. A je Saudiya ga abin zai baka sha'awa, ko kana so ko baka so, inda za ka yi musulunci sai dai ka zo ka bi wanda Allah yake so. Baka yi saka ce za ka wani addini da wanda kai ka fahimta a fahimta ka ba, ko wanda kai ka gada. Duk wanda zai tafi ƙasar Saudiya daga nan yana taka jirgi ya hau, to ya bar saɓaninsa kenan a nan. Sai ya je can sai ya samu addini ɗaya ne kawai haɗe. In an dawo kuma a koma saɓani. Allah shirya da mu. Abu na 15 shine cewa an halatta masa ƙasa a yi alwala da ita, wadda shine taimama. Kuma an halatta mishi a yi sallah a ko'ina ne. Da mutum bai sai sallah ba a zamanin da sai inda masallaci yake. Amma yanzu kaga alhamdulillahi a tsakiyar daji, bakin titi da yadda dumuka a mota ka shimfiɗa sai kai sallah ka tafi abinka, ba sai masallaci ba. Amma a da sai masallaci. Abu na 17, al'ummarsa ce mafificiyan al'umma. Wannan al'umma ta musulunci ita ce wato mafificiyar al'umma. Abu na goma, na 16 ne. Abu na 17, wato annabi sun suma shine cikamakin annabawa, khatamun nabiyyin. Yana cewa la nabiyya ba'adi, ba wani annabi a bayansa. Duk wanda ya zo ce shi ma annabi na Allah ya koshi, to ku ƙaryata shi. Ba annabi a bayan shi sai shi. Abu na 18 shine samun sauƙin ibada da ɗumbin lada. Al'ummarsa ba al'umma ta samu sauƙin ibada irin mu al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadarmu akwai sauƙi. Ya ishe ku misali, sallah da 50 aka ce a yi, aka rage ta koma 5. Ka duba azumi, da dare da rana ake yi, yanzu aka koma da rana kawai ake yi. Ka duba lada da ake samu, ƙur'ani za a karanta harafi ɗaya lada 10. Abu za ka ɗauke hakki a ƙasa, a mai cutarwa ka ɗauke, ko a cikin masallaci ko a kan titi ka ɗauke wani abu da bai kamata ya zauna a gurin ba, sai a baka lada 10. To ba al'ummar ta samu lada irin wannan. Shi sa mu ne masu ƙarancin shekaru, kuma mu muka sauran lada, mun fi sauran lada. Kamar yanzu ne a duniya ka ce waɗansu suna aiki ana biyan su da dollars, wasu kuma ana biyan su da naira nan mai faɗuwa. Rayuwarsu za ta zama daidai? Ba ta zama daidai ba. Saboda haka abu na 19 shi ne aka baiwa littafin da ya fi kowanne daraja, shi ne Alƙur'ani, al-mu'jizatul uzma. Ba littafin da ke gigita duniya irin Alƙur'ani. Duk ilimin mutum ya ƙure, ya ƙure, ya ƙure, sai ya rabi ƙur'ani, sai ƙur'ani mai da shi ba gidaje. Ya ba kai karatu ba tukunna. Mutum zai research, bature ya yi research shekara 20, amma da ya zo gun ƙur'ani sai ya ce masa ai ka ɗan fara ne baka gama ba. Har duniya ta ƙare, mutanen duniya ba za su ƙara ganin gane sirrin abin da ke cikin duniya wanda ƙur'ani ya magana a kansa ba, har duniya ta ƙare. Abin da ɓangaren lafiyar mutum, sciences, ɓangaren abin da ya shafi su geography, su wane ne, sanin sararin samaniya da astronomy wane ne, duk har kowa sai ya gama rayuwarsa bai gama kaiwa ga abin da ƙur'ani ya faɗa a kan shi ba. Saboda haka ƙur'ani shine al-mu'jizatul uzma, kuma annabi su sama aka bashi.
Abu na 20 shine an ba shi alkauthara. Inna atainaka alkauthar. Akwai wani tafki a ranar lahira na shan ruwa. Manzala sai na cewa al'ummarsa za ta sha wannan tafkin. Allah ya bashi wannan tafkin. Yace al'ummarka za su sha ruwa saboda zafin ranar tashin alkiyama, amma sharaɗin sai wanda suka bi ka. Idan mutum bai bi manzon Allah ba sama, to ba zai sha alkautar ba. Mala'iku dukansa ma za su yi idan ya tinkaro inda ruwan yake. Allah zai da makan sunna. Abu na 21 shine al'ummarsa ce mafi yawa a gidan aljanna. Al'ummarsa ce mafi yawa a gidan aljanna. Idan mutanen duniya suka shiga gidan aljanna, to waɗanda za su fi yawa a gidan aljanna su ne a ɗan al'ummar Annabi Muhammad sallallahu wasallama. Allah sa muna daga cikinsu. Abu na 22, za a mu ne na ƙarshen zuwa duniya, kuma mu ne na farkon tashi. Mu ne muka zo daga ƙarshe, mu za a fara tashi, mu za a fara yi wa hisabi. Kai al'umma Annabi in gatan Allah. Sannan kuma al'umma tasa ce za ta fara shiga gidan aljanna. Allah ya sa muna cikinsu. Jama'a, wannan kaɗan kenan daga cikin darajojin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda suke ga suna masu yawa, ba wanda ya san adadinsu, sai dai kowa ya kamfato abin da ya kamfato ko ya faɗa don al'umma su ƙaru. Da Allah ƙara mishi daraja, Allah ya ƙara mana son shi,